Magana ana magana, wani daga cikin magabata aka ce ya gamu da wani malami, malamin yana burge shi, amma shi kuma soko ne wanda ake burgewa. Na haka ya zo, malamin na ta burge shi, yana kallo, yana mamaki, yana ta ganin abubuwan abun ban mamaki. Shine daga ƙarshe kawai sai ya ce ma malamin, ya ce, "Gaskiya kana burge ni." Ya ce, "Sai dai kawai bayan burge ni kuma ina tuhuma. Wani lokaci sai in ji ina tuhuma, ina jin karatu da daɗi, amma kuma ina kallon ka ina jin wani abu ba daɗi." To shi malamin hannun shi ɗaya ne, amma kuma hannun hagu ne fa yake da illa. To shi ne kawai sai ya ce, sai ya gaya wa malamin, ya ce, kasan wawa shi, sai ya ce, "In na ji karatu, na ji karatu, na ji karatu, kuma in na kalli hannunka guda ɗaya kawai sai in ji kuma ban ji daɗi ba." Ya ce, "Ko saboda me?" Ya ce, "Saboda ina tuhuma ko sata ka ya ka yanke ma hannu." Sai shi kuma ya ce, "To, ka san kwa da irin yadda ake abun nan ɗin shi, amma dai tun da kai wawa ne sai a gaya ma abun nan ba. Ai to da sata ne aka yanke man hannu, da hannun dama za a yanke ba hannun hagu ba. Ko ina da dama kuma sai a yanke hagu." Kun gane abun nan? Saboda haka nan abin da dai ake so, in dai kana karantarwa, sai dai kai haƙuri da mutane. Kaga yana ta karatun ya burge shi, karatun ya burge shi, karatun ya burge shi, amma daga ƙarshe kawai zai ce sai kwaba, ya ce shi amma dai yana karatun kuma yana tuhumar malamin. To gara ma shi ya faɗi ko. To haka ake karantarwa yanzu wani lokaci, kai ta karantar da mutane, su kuma suna tuhumar ka.